مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القرشي الزهري رضي الله عنه، أحد العشرة المشهود لهم بالجنة، رضي الله عنه قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير أو كبير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك الآخرون. اللهم أمضي لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم، لكن البائس سعد بن خولة يرثي له ورسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. متفق عليه.
To, ina so in duba littafin a nan cikin wayata ban samu ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin. Yau muna zama na uku, za mu tashi a babi na farko, babul ikhlasi wa ihdarun niyya, kuma za mu tashi akan hadisi na shida. Hadisin da yake cewa an Abi Ishaqa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan hadisi an same shi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Sa'ad ibn Abi Waqqas kamar yadda muka sani dai sahabi ne, yana ɗaya daga cikin al'asharatul mashhud lahum bil janna, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. Hasali ma ina ga shine mutum na ƙarshe daga cikin su wanda ya wafati. Ya yi wafati an binne shi a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi masa janaza a cikin masallaci da izinin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda.
الله عليه وسلم.
Wanda kamar da za a kawo shi cikin masallaci, ta ce a kawo shi cikin masallaci a yi masa janaza, sai wasu daga cikin sahabbai suka musanta, ai ba a sa janaza a cikin masallaci. Sai ta yi dariya ta ce, kai, sai kuna bani mamaki gaggawan mantuwanku, kamar kun manta cewa a nan a cikin masallaci Annabi alaihi salatu wasallam ya yi ma wane da wane janaza a cikin masallacin nan. Sai da ta faɗa sannan suka tuna, sai aka shigo da shi a masallaci sai aka yi masa janaza. Akwai wata latifa da ya kamata in yi magana a kanta. Sa'ad ibn Abi Waqqas kabarin shi yana Baqi'a, ya yi wafati an binne shi a Madina ne. Amma makaranta diwani ƙila za su ji wani baitin Shehu Rabi'u Suli biqa'idihi raddal jiyusha wasala hashimiyyi wa innahu azaqal jumu'al mu'tadina wa bala alayka salamullahi ya sa'adu innahu ataka khifafun yarji'una thiqala. Ko akwai wannan baitin. Baitin yana alamta kaman Shehu radiyallahu anhu yana magana ne akan Sa'ad ibn Abi Waqqas. A zahiri abin da baitin yake nunawa kenan. To amma haƙiƙa gaskiya ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ba ne, saboda wancan waƙi'a ce da ta faru, shi yana magana ne a China. To shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas bai je can ba ma sam. Kuma koda ya je China misali, amma dai a Madina yayi wafati. Ko da yake bai ma kamata in ce koda ya je ba, dan bai je ba. To a nan da yawa daga cikin masu karanta diwani suna ɗan samun iskali bi Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake nufi da maganar Sa'ad ibn Abi Waqqas, tare da cewa kuma an tabbatar cewa a Madina ya rasu, a Madina kabarin shi yake, amma ga Shehu yana maganan ya je ya ziyarce shi a Canton a ƙasar China. Gaskiya abin da akwai Ustaz Ibrahim Barhama Job, ɗan Shehu Ibrahim Job ne, ya rubuta wani ta'aliki akan kasidan Sairul Qalbi. Da ya zo kan wannan ya yi bayani shafi, zan so mutane su samu wannan littafin saboda su samu mafita akan wannan. Yana daga abin da na san abin da ya sa ni wannan magana, lokacin da na zo da littafin daga Maghrib na samo littafin na ta'aliƙin shi Ibrahim Barhama Job. To da na zo da shi akwai wasu manyan malamai guda biyu a ƙasar nan da na ba kwafi. Dukkansu su biyun, wanda duk ya amsa abin da ke fara ɗagawa ya ga me shi mai ta'aliƙin zai faɗa akan maganar Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin nan. To abin da ya sa ni ma hankali na kai kan wurin, idan har manyan malamai irin waɗannan wanda ba sai na kama sunayensu ba, ashe daman sun taɓa haɗuwa su biyu suna tattaunawa me Shehu yake nufi da maganan cewa ga shi ya ziyarci kabarin Sa'ad ibn Abi Waqqas a Canton a China, tare da su sun tabbatar cewa Shehu radiyallahu anhu ya fi kowa sanin cewa ba a can aka binne Sa'ad bin Abi Waqqas ba. To don haka shi yasa ma har ni ma na yi ƙoƙarin nabbaharwa a kai. To shine hadisin daga shi aka same shi. Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin, an ce daga manƙabar shi da khususiyyar shi, Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa masa abin da bai taɓa faɗa ma wani sahabi ba. Wani mutum ma a duniya manzo Allah bai taɓa faɗa masa ba. Ya ce ina fansanka da iyayena. Annabi bai taɓa fansa wani da iyayen shi ba sai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Irmi ya Sa'ad fidaka abi wa ummi. Lokacin da aka zo wani yaƙi, abubuwa suka zama abin da suka zama, Annabi yake ce shi gwani ne wajen harbi. Gwani ne wajen harbi. Annabi da kanshi yake cewa ka harba, ina fansanka da mahaifana. Ina fansanka da mahaifana. Sannan a nan ne masa wata addu'a ce Allahumma saddid ramyatahu ko ramiyatahu wa ajib da'awatahu. Daga yau Allah duk lokacin da Sa'adu zai yi jifa, Allah ka sanya abin da ya harba din sai ya dace. Kar ka kuskurantar da harbin shi. Sannan kuma Allah ka amsa addu'an shi. To sai zan mujabu da'awa, ko rigima ake da shi, akwai lokutan da in ake rigima sai ce to shikenan zai yi addu'a, duk mai gaskiya Allah ya saukar masa da kaza, mai ƙarya Allah ya saukar masa da kaza. An yi haka a wasu lokuta da shi, wanda duka dai asali ne na to shine da ya ce Malik bin Uhaibin a nan yana nufin shi wa Abi Waqqas ɗin mahaifin shi shine sunan shi Malik. Kuma har wa yau abin da ya kamata mu sani, Sa'ad ibn Abi Waqqas kuma yana cikin, yana dangin mahaifiyar manzon Allah ne, kaman kawu yake wurin Annabi Muhammad har wa yau. Kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Banu Zuhra ne, inda kabilar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce to nan Malik din shine Abi Waqqas, shi sunan shi Sa'ad, alkunyar shi Abi Ishaq ko Abi Ishaq Sa'ad ibn Malik, wato Abi Waqqas ibn Ahaybi ibn Abd Manafi ibn Zuhrata ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Luway. Mun san dai sai da Amina Allah ya kara mata yadda, ita ma Banu Zuhra ne, gashi nan wurin. To kaga sun haɗe da ita, tare da cewa kuma ita ma Qurashiyya ce, saboda ga su can nasabar su. To ahadi al-asharata al-mashhud lahum bil jannati. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin mutane 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa bushara da aljanna. Ala Sa'ad ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ja'ani, ya zo mini, ya'uduni, yana diba ni akan rashin lafiya, ama hajjatul wada'i, akan a shekaran da aka yi hajjin bankwana.
Min waja'in ishtadda bi, saboda wani rashin lafiya da ya ɗan yi man tsanani sosai. Anan an fahimci cewa kenan a lokacin da aka je fatahu makkata, sunna na gano littafin, ina ta duba shi a cikin wayata, na gan shi. Lokacin da aka je fatahu makkata sai ya samu rashin lafiya shi ko a am hajjatul wada'i, sorry, am hajjatul wada'i, shekaran da aka je hajjin bankwana. Kaga hajjin bankwana tsakanin shi da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ‘yan watanni ne. To a lokacin ne sun je hajjin bankwana, sai ya zamana baya da lafiya ƙwarai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo duba shi. Faƙultu, sai shi sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni qad balaga bi min alwaji ma tara. To manzon Allah, gashi dai rashin lafiyan da kake gani dai, kaga halin da nake ciki, shine qad balaga bi min alwaji ma tara. Ka dai ga halin da rashin lafiya ya kawo, rashin lafiya ya kawo da dai wannan halin da ka wato kamar yana nuna masa ciwo ya tsananta sosai. Sai ce kuma wa ana zu malin, tare da haka kuma ni dai mutum ne mai dukiya da yawa ya Rasulullah. Wala yarithuni illa bunatul li, ban da yaya, ya ɗaya gare ni, ita kaɗai za ta gaje ni. Kaga anan yana nufin ƙila an gane iyayen shi sun yi wafati, in ba haka ba to suna kan addinin da ba na musulunci ba. Baya da ƴan uwa, in ba haka ba ƙila suna kan addinin da ba na musulunci ba. Kenan dai kawai masu cin gadon shi in ma dai babu su, in ma kuma akwai wani mani'i na shari'a da zai hana, banda ɗiya ƙwara ɗaya tak, ita kaɗai za ta gaje shi. Mun san kuma ɗiya ba asiba ba ce, ba ta cinye gado duka. Duk yadda za a yi kai ɗiya mata ma gaba ɗaya ba sa cinye gado ko sun kai 100, in dai ba namiji a cikinsu. Don haka yanzu idan ya yi wafati, tunda ɗiya ce guda ɗaya gare shi, zai zama tana da sulusi, tana da nisifin dukiyar shi kawai, rabi za a bata. To shi ne sai manzo Allah sai ce a fa atasaddaqu bi thuluthai mali, ya Rasulullah, ka ban dama in kasa dukiyata uku in ba da kashi biyu, tunda dai ɗiya ɗaya ce zan bari, wannan kashi ɗayan da zan rage zai ishe ta rayuwa. Faqala la, annabi alaihi salatu wassalam sai ce a'a. Qultu, sai Sa'ad ya ce, sai na ce fa shatru ya Rasulullah, to idan two third thuluthani sun yawa, to rabi fa ya Rasulullah. Qul qala la, sai annabi ce rabi ma yayi yawa. Qultu fa thuluth ya Rasulullah, sai ce to ya manzo Allah, in ba da 1/3 mana, one third. Qala ath-thuluthu wa thuluthu kathir aw kabir. Yace to sulusi 1/3, 1/3 ma fa da yawa, ko kuma au kabir, 1/3 ma fa babban kaso ne. To anan sai annabi ce innaka an tadhara warasataka agniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Yace abin da yasa nake jiya maka haka, ka mutu ka bar magadanka waɗanda za su gaje ka, ka bar musu dukiya da za su wadata da wannan dukiyar, shi yafi alkhairi da ka mutu ka bar su talakawa mabukata suna yadda hannayensu suna roƙon mutane. To anan sai malaman fiqhu sai suka gane cewa mutum zai iya yin wasiya da sulusun dukiya. Ka san akwai bambancin wasiya da kyauta. Duk da anan ana ganin shin zai kyautayar ne ko zai yi wasiya ne, saboda afa atasaddaqu bisulusai mali, anan wasu suna ɗaukan wasiya, wasu suna ɗaukan kyautarwa. To amma idan kyautarwa ne yana da dama, wasiya ce baya da dama. An gane bambancin kyauta da wasiya ai ko? Kyauta shine kawai ka ɗauka kana da rai ka bayar. Amma wasiya zaka ce ba za ka bayar ba, amma zaka ce in na mutu a bayar. Suna da bambanci. Lokacin da kake da rai naka ne, In ka mutu ba naka ba ne. Kuma aka ce ka yi wasiya da dukiyarka duka, akwai wani nau'i na son cutar da magadan a ƙa'ida. Idan ladan kake buƙata ka bayar tun kana da rai mana, ka bayar dukan mana. Sai yanzu da ka ga baka da buƙata, dukiyar wasu ne suke da buƙata da ita, sai ka ce to ka bayar, sai shari'a ta ce ba zai yi ba. In dai kana da rai, in gaskiya ne ka bayar duka kana da rai mana. Amma ka mutu daga baya ka ce wai in ka mutu a bayar duka, wannan ba zai yi ba. To na biyu da ya ce sulusai mali, sai annabi ya ce la kai tsaye. Ya ce fa shatar, sai annabi ya ce la. Sai ce fa sulus, anan annabi ya ce la ba, amma dai ya yawaita abu, as-sulusu was-sulusu kathir. To sai suka ce to za a iya asulusun kenan, dan da ba zai yi ba a sulusun shi ma da annabi ta zai la, yadda ya ce la a na farko, ce la a na biyu, yanzu ma da ta zai la. Amma tun da bai ce la ba, sai dai kawai ya jinjina abin, to ashe za a iya yi. To shi sanya malaman suka yadda cewa yau da mutum zai mutu sai ya ce idan na mutu gidana na unguwa kaza na yi wasiya abin mawani. To a ka'ida in ya mutu za a zo sai a tara dukiyar duka har gidan, sai a yi lissafi, sai a ce gaba ɗaya yanzu abin da ya bari duk gaba ɗaya har gidan da ya wasiya na unguwa kaza miliyan 10 ne. To amma fa gidan shi kaɗai aka ware shi miliyan 5 ne, sai a ce to ba za a ba da ba, ya yi yawa. Da haka yanzu sai a diba wani gida da zai iya miliyan 3 ko 3,300,000 sai a bayar, wancan ba zai bayu ba. Sai ce to a ba da dukiyata, na ba da gida wasiya na unguwa kaza, da aka zo dukiyar miliyan 10 ne, shi ko gidan miliyan 1 ne ko miliyan 2 ne, shi kenan sai a zartas. To daga wannan hadisin ne suka gano. Yace wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Sai ce ko maganan kwaɗayin sadaka da kake yi, ai tun da Allah ya baka dukiya, duk abin da ka ciyar wanda ka nemi yardan Allah a cikin ciyarwa ba wani dalili ba, to a wurin Allah ka samu ladan shi, illa ujirta alaiha hatta ma taj'alahu fi fimra'atika, har abin da zaka sa a bakin matarka, wato abin da zaka bata ta ci. Ka gane mutane da yawa suna kuskuren fahimta, sai a ɗauka cewa a mutum yana da iyali ya iya tsayawa ya ciyar da su, amma misali da almajiri zai yi bara sai ce masa haƙuri, sai a ce wani baya sadaka. To ai wannan iyalin ma da ka ciyar sadaka ne. To amma ko ba wannan ina dayyaka cewa a hana almajiri bara ba, a'a, masu bayarwa Allah har yaban su yayi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma ala hubbihi ɗin nan a nan malamai sun yi ta maganganu, ala hubbihi, ala hubbi madha. Wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abin da suke da shi, ala hubbihi, tare da suna son abincin, amma sai su bayar, su ba miskinan wa yatiman wa asira. Kuma ba dan komai ba, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba sadaka bace irin wanda Qur'ani ya hana annabi yayi, wala tamnun tastakthir. Wannan inna ma nut'imukum liwajhillah. So shi ma yana da nashi ladan, Allah ya yabi masu irin wannan ɗabi'ar, wa yut'imuna ta'ama ala hubbi. To amma dai a nan wannan hadisin yana so nuna mana cewa hatta ma taj'alu fi imra'atika, har abin da zaka bai wa iyalinka ta ci, shi ma lada ne, shi ma babin sadaka ne, Allah zai baka lada akai. Qala, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce fa qultu ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa khallafu ba'da ashabi. A wani ruwa yana cewa wa khallafu a nan saboda za an zo an gama hajjatul wada'i, tafiya za a yi, an gane, bai da lafiya. Can baya ya faɗa manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi kad balaga bi min alwaji'i mata, ga abin da dai kake ga cuta kenan, shi ba zai iya tafiya tare da su ba, dole zai jira ya warke. Shi kuma akwai shi ne wannan abin nan da za mu karanta yanzu a nan, shine alaƙar hadisin da babu. To amma kun san da yake daman ƙa'idan hadisi, shi yasa al-Imam al-Bukhari za ka ga shi a fiqhun shi zai kawo hadisi a nan a wani babi, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi wani babi, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi wani babi, saboda ai fiqhun da ke cikin hadisin ba abu ɗaya ba ne. Idan akwai wata abu da take alaƙa da babin da ya kulla, sai yanzu misali a nan ya kawo akan maganan Duk abin da kai niyya shi Allah ke baka lada. To wannan salihan bayin sahabban nan sun yi hijira, cikin waɗanda suka yi hijira suka bar Makka dan Allah akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yau gashi an dawo Makka tare da shi. A buɗe mana ɗaki, abin da nake ta jin tsoro su ɗauke wuta kenan. A buɗe har wannan taga. To, an dawo da shi Makka. Yanzu zai wafati a Makka, saboda zaton shi in aka tafi aka bar shi a Makka, wannan ciwon ba barin shi zai ba.
Dutse.
To shi ku ya bar Makka dan Allah, ya yi hijira. An fahimta? To yanzu idan ya zo ya mutu a Makka, me matsayin hijirar shi? Shine damuwar shi. Kaga wannan hadisin kuma da za a zo a ƙulla babi akan hukuncin wasiya da sulusi, za kuma a iya sake kawo shi a wancan babin. To abinda Imam Bukhari ya riƙa kenan, hadisi ɗaya sai ya kawo shi babi daban-daban saboda fiqhun da ke ciki, za a iya ɗaukan shi a yi istishari da shi a babi kaza, zai zama dalili a hujja kaza da sauransu. Yawwa. Sai cewa to anan ne sai cewa ya Rasulullahi ukhallafu ba'da ashabi, yanzu tafiya za a yi a barni, bari na za a yi a baya bayan sahabbaina, ma'ana a barni a Madina a tafi kenan. Anan na koma ci baya akan sauran ƴan uwana sahabbai sun yi hijira Allah ya amsa, amma ni yanzu gashi na yi hijira amma kuma bata amsu ba saboda sai kira suke kuma gashi muna program. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka lan tukhallafa wa ta'mala amalan tabtagi bihi wajha Allah illa zadatta bihi daraja wa rif'a. Sai ce karka damu da barin da za a maka, maganar hijiranka dai already Allah ya riga ya amsa, wannan an gama. Kuma yanzu koda an barka, Allah sai ya kaddara kafin ka cika fa ta'amala amalan, a wannan dan tsakanin koda an barka din, a wannan dan tsakanin sai kai wani aiki kana neman yardar Allah a cikin shi, illa zadatta bihi daraja, face wannan aikin ya ƙara maka daraja a wurin Allah, wa rif'atan, ya ƙara maka ɗaukaka. Sai ce wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Sai ce kuma waye sanar shi kama ba wai maganar bari a Madina bane, za ma kai tsawon rayuwa ne. Allah zai barka a duniyar nan ka daɗe har sai mutane da yawa sun amfana da kai, wasu kuma sai sun cutu da kai. To kuma haka ya faru, haka ya faru, yayi tsawon rayuwa kuma abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din ya faru da shi. Mutane da yawa sun shirya ta hannun shi, mutane da yawa kuma sun cutar da shi da wani irin waɗannan. Sai ce Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya ubangiji sahabbaina duk waɗanda suka yi hijira, duk waɗanda suka yi hijira Allah ka zartar da hijirarsu, ma'ana ka ba su ladan hijiransu. Wala taruddahum ala aqabihim, Allah kar ka juyar da su akan aikinsu, ma'ana bayan sun yi hijira kar Allah ka wani abu da zai dawo da hijiransu, wato warware aikinsu, kar Allah ka wani abu da zai ɓata aikinsu. Sai ce lakinnal ba'is Sa'ad ibn Khawla, to annan yarsilahu an mata bi Makkata. Anan lakinnal ba'is Sa'ad ibn Khawla yace sai dai nan wato malamai sun yi ta maganganu akan menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ke nufi. Wasu sun ce lakinnal ba'is zancen annabi kawai, lakinnal ba'is Sa'ad ibn Khawla zancen shi yarsi dama wannan bakin su yarsilahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an mata bi Makkata. Wannan kuma idraji ne na rawi. Wasu sun ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ne ya faɗi wannan. Abinda shi Sa'ad ibn Khawla ɗin nan An ce maganganu guda biyu. A nan dai abinda manzo Allah ce lakinnal ba'isa Sa'd ibn Khawla, abin tausayi dai shine Sa'd ibn Khawla, shi ya mutu a Makka. Magana biyu malamai suke yi. Maganan farko sun ce kwata-kwata shi bai ma yi hijira ba. Hijiran me dalilin rashin hijiran shi? Ƙila alba'is talauci ne, talauci da tsananin babu ta sanya bai yi hijira ba. Yana cikin waɗancan mutanen waɗanda talauci da rauni ya hana musu yin hijira. To kaga shi wannan bai ma samu ladan hijiran ba asalin, shi yasa sai annabi ke tausaya masa saboda talaucin shi bai ma samu yayi hijiran ba. Wasu kuma suka ce a'a, yayi hijira amma ya dawo Makka ya kuma mutu kuma raɗin kanshi. Dan da ya hijira ma an ce da shi aka yaƙin Badar. Raɗin kanshi ba wani dalili ba, kawai kai ba zai iya rayuwar Madina ba, sai ya dawo Makka kuma sai ya mutu a Makka. To shine sai annabi yake tausaya masa, shi kam dai maganar ladan hijira bai samu ba. Ala ayyi halin, shin yayi hijiran ne ya dawo? To kaga shi wancan tun da yayi hijira ya dawo, da annabi ya ce wala taruddahum ala aqabihim, shi wannan kan rudda ila aqabi, rudda ila aqibihi, ya tafi ya dawo. To shine annabi sai yake tausaya masa, shine Sa'ad ya ce yarsilahu amma tabi Makka, annabi yana tausaya masa saboda ya mutu a Makka. Magana ne da wacce wasu kauli na kaulin nan dai guda biyu, akwai kauli na uku amma dai bai kai wannan wajahi sosai ba.
Na'am.
Cewa dai kila bai yi hijira ba, wasu suka ce a'a yayi amma ya dawo Makka dan raɗin kanshi ya mutu ba da wani dalili ba. To wannan shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastinal ba'is Sa'ad ibn Khawla.
Na'am. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم.
Wannan hadisi an same shi daga sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Abu Huraira yana ɗaya daga cikin sahabban da suka musulunta ƙarshe-ƙarshe, domin shekaran da aka yi Khaibar ya musulunta, shekara ta 7 bayan hijira. Da haka ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shekara 5 kwata-kwata. Cikin shekara 63 shekara 5 ya samu da manzon Allah. Sannan ya samu Annabi alaihi salatu wasallam shekara 58. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma saboda himma sai gashi kuma Allah ya masa wani darajan da yanzu dai ya fi kowa ruwaitan hadisai a riwayoyin da ake da su na Ahlus sunna wal jama'a. Yana aksaru sahabati hadithan, ko da shi da kanshi ya faɗi cewa Abdullah bin Amr bin As ya fi shi yawan hadisi. Yace na san ina da yawan hadisai fiye da kowa cikin sahabban manzo Allah, illa ma kana min Abdullah bin Amr fa innahu yaktubu wala aktubu. Yace shi yasa ya fi ni yawan hadisai. Amma haka kuma hadisan dai da ake da suna Abdullah bin Amr bin As ɗin kuma tare da shaida Abu Hurairah cewa ya fi shi hadisai, amma hadisan da ake da shi duka 700 da wani abu ne nashi, ba su kai 1000 ba. Amma Abu Hurairah yana saboda 5,000 wanda ake da su. To menene dalilin da yasa Abu Hurairah ya yi shaida da kanshi cewa Abdullah bin Amr ya fi shi yawan hadisai, to amma ba a gansu a rubuce a littattafan sunna ba? Maganganu da yawa. Akwai kaulin da yake cewa an daina an san riwayan shi da yawa ne saboda ya taɓa samun Attaura original copy. Wannan Attauran da ya samu original copy sai ya zama wani lokaci yana haddasarwa daga ita. To sai aka samu halɗi da ishtibahi, kar a je ya zo haddasarwa ƙila daga Attaura ne sai ce daga annabi ne, ko daga annabi ne sai ce daga Attaura ne, an samu wannan halɗin shikenan sai aka tattara sai aka dan gudun kar a anshi wani abu na Attaura ne ya zantar a ɗauka kuma hadisi. Wannan tahririn ya sanya sai ake takaita ansar riwaya. Akwai dai maganganu da malamai suke, amma dai ciki akwai wannan na karanta hadisan shi. To zaka Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ce abin da yasa ya fi kowa yawan hadisai saboda ya ce sahabban annabi kowa yana da uzurin shi a gari. Wasu suna da gonaki, don haka suna da lokacin da suke ba gona. Wasu suna da kasuwanni, suna da lokacin da suke ba kasuwa, za su tafi kasuwa sun bar fadar manzo Allah. Wasu ma suna da iyali, suna da lokacin da suke ba iyali.
Sai ce ni ko ban da kai cikin ukun nan, ban da gona, ban da shago, ban da iyali, da haka kullum ni dan fada ne. Yace kenan na fi kowa lizamtar annabi, so da kowa yana da dalilin da zai tashe shi banda ni. Ni in na zo na zauna kawai abinci ma ana abin da aka ce zan samu. Yace sai na samu abu da yawa. Yace sannan kuma wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in shimfiɗa mayafi na, wa yake so ya haddace duk abin da nake faɗa? Sai ina so sai shimfiɗa mayafin ka, ya shimfiɗa. Annabi sai wani kamfaci haka, sai ce na ɗai. Sai ce daga ran nan ban ƙara manta wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ya dai kasance yana da wannan bin diddigin, kuma manzo Allah ya shaide shi ƙwarai akan da kwaɗayin shi wajen tara zantukan manzo Allah. Domin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah yake cewa na tambayi manzo Allah nace man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulullah, cikin mutanen da za su rabauta da samun cetonka wane ne wanda zai fi rabautuwa da samun ceto? Me manzo Allah ya ce masa? Sai ce laqad zanantu ya Aba Hurairah ta Allah yas'alani an hadha alhadith ahadun ghayrak lihirsika al hadith. Sai da annabi ya jinjina masa sannan ya bashi ansa. Yace wallahi Abu Hurairah daman na yi zaton cewa ba wanda zai riga ka tambaya ta wannan labarin, saboda yanda kake da kwaɗayin son zance daga wurina, kana da so ka ji daga gare ni. Sai ce as'adun nasu bi shafa'ati mal qiyamati man qala la ilaha illa huwa khalisan fi qalbi. Wanda zai fi kowa rabauta da samun ceto na shine wanda ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi a cikin zuciyar shi. Kaga cewa laqad zanantu ya Aba Hurairata Allah yas'alani an hadha alhadith ahadun ghayraka li hirska al hadith, kaga wannan shaida ce daga manzon Allah. Ko duk hadisan ya taɓa faɗin wata magana tana nan a cikin Bukhari. Dalilin da ya sa ya faɗi wannan, sai na Abu sai na Umar ibn Khattab ya taɓa masa dokan cewa kar ka ƙara cewa ƙala Rasulullahi nan, muna tuhumanka. Abin da ya sa sai na Abubakar ya ce, sai na Umar ya ce, ya mun riga ka zama da annabi, kai bayan mu ka zo, amma da yawa wani abun ma na manzon Allah sai dai mu ji a wurinka, kai mu muna zargin ka. Wannan yana daga dalilan da Shi'a suke zargi, suke dogaro da shi wajen zargin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. So amma wannan ba wani abin duba ba ne ba. Wannan ai adi abokinka ya faɗa maka haka, ya muna na riga ka zama wajen wane, na riga ka sanin wane, tun muna maka muna tare da manzon Allah, amma a ce yau sai dai labarin annabi sai dai mu ji a bakinka. To shine sai ba su wancan su ce to wani lokaci kuna gona, kaga dole abin da aka faɗa kuna gona sai dai in kun dawo ku ji a wurina. Wani lokaci wasun kuna kasuwa, wani lokaci wasun ku sun je wajen iyali, ni ko ba inda nake zuwa, dole ashe ba mamaki ba ne ba ku ji daga wajena. Sannan sai ce kuma wallahi abin nan ma fa duk da nake faɗa muku qala Rasulullah qala Rasulullah qala Rasulullah, jika biyu annabi ya wani da ilimi fa. Wallahi wannan da nake faɗa muku nan ɗaya ce na buɗa, duk qala Rasulullah da nake faɗa ɗaya ce na buɗa, ɗayar ban taɓa buɗawa ba. Yace saboda ai da na buɗe ɗayar jakar na fuddo kalma ɗaya na ce haka annabi ya faɗa mini, laqatun minni hazal bal'u, yanka ni za ku yi ma, ba wai maganan ba ku yarda ba, yanzu maganan inkari ne ma kuke, ya ma faɗa ko ya faɗa ba, waccan ɗin da na faɗa maganan kashewa ne kawai, kisa ne. To a nan kaga daga cikin abubuwan da waɗanda zaka ga sun taso suna ce ba ai akwai ilimin da ƴan ɗariƙa suke ɓoyewa wane, to ai ɓoye ilimi ai asali ne, ba manzo Allah ya faɗa ba, yana Bukhari, hadithun nasa ko khatibun nasa ala qadri uqulihim atriduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu, wannan kaulin Sayyidina Ali. Amma shi ma yana, malamai sun ce hadisin marfu'i ne hukuman. Ku yi magana da mutane gwargwadon abin da za su iya ɗauka. Sayyidina Ali ce kuna so a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah ne? In kun faɗi maganar nan gaskiya ta wuce hankalin mutane za su ce ƙarya ne. Don sun ce ƙarya ne sai ƙaryata kenan, tunda ya tabbata Allah ne ya faɗa ko manzon Allah. Da haka ilimomi akwai wanda ake boyewa. Ga Abu Huraira, malaman sharhi kamar Ibn Hajar da sauran malamai suna ta maganganu akan cewa wai abin da Abu Huraira yake boyewa ɗin nan, wanda yake cewa da ya faɗa da an yanka shi, hadisai ne da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa cikin sukar daular Umayyawa da gwamnatin su. To ai lokacin da yake faɗa ba Umayyawa yake faɗawa ba, shi Abu Huraira ba Umayyawa yake faɗawa ba, balle a ce su ne yake faɗa yake ce za su yanka shi, ba su ba yake faɗa ba. Saboda wannan tawili ne ba'idi. Sannan a ga wani hadisi can, hadisin halfikun garibun, Manzo Allah sai da ya sa sahabban shi a ɗaki ya kulle, ya ce a duba ba baƙo, suka ce ba baƙo, sai ce ku kulle min ƙofa. Shi ma wannan labarin Umayyawan ne zai ba su? Wani ilimi ne, akwai ilmul khas lil khas, al ilmul khas lil khasati wal am lil amma. Da haka shi yasa so duka waɗannan abubuwa ne dai da mutane ya kamata su san su. Kar in yi tsawaitawa akan magana Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah tabaraka wa ta'ala baya kallon jikinku, ma'ana zai muku hukunci saboda wane ya fi wane kyau ko wane ya fi wane muni, ba wannan Allah yake kallo ba. Wala ila suwarikum, baya duba zuwa ga surorinku saboda wane ya fi wane ado, wane ya fi wane sa riga mai tsada, duk ba wannan ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana diba zukatanku ne. Da haka wanda ya fi tsoron Allah shine ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Shi ko annabi sai ce mi attaqwa hahuna, attaqwa hahuna a hadisin Muslim, wa ashara sallallahu alaihi wasallama ila sadrihi ko. To kaga kenan qulubu din a nan ana nufin ibara zuwa ga taqwa ɗin nan allati kanat fil qalb allati biha yafdulu shakhsun ala shakhs. Na'am.
وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه.
Hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais mutumin Yemen ne. Ta dalilin shi mutanen Yemen sun sami yabo wurin manzon Allah da yawa. Kai ayan Qur'ani ma ta sauka da Allah ce fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Manzon Allah sai nuna Abu Musa al-Ash'ari ce hum qaumu mutanen Abu Musa al-Ash'ari Allah yake nufi. Ya zo ya musulunta wurin manzon Allah tun a Makka, sai ya koma, bai ƙara dawowa ba sai manzo Allah ya hijira ya tafi Madina. Amma fa da zai zo da mutane sama da 70, ciki akwai ƴan uwan shi, duk ya musuluntar da su. Ya jawo jama'a gayya guda ya zo wajen manzo Allah. Ya Rasulullah, duk ga jama'an nan wannan, duk na isar musu da saƙon kuma sun ansa. Ya samu yabo ƙwarai. Kabilan su Banu al-Ash'ar suna da wata ɗabi'a wadda manzo Allah ya yaba. Su ne idan aka shiga a ake cewa yanayi na kunci, in ana rashin kuɗi, sai su zo sai su haɗa kuɗi, sai a ce to duk wanda yake ɗan ƙabilar kowa ya kawo kuɗin aljihun shi, a haɗa wuri ɗaya, mai miliyan 100 ya kawo, mai naira 10 ya kawo. Kawai kowa zai fidda kuɗin da ke jikin shi tas, ba zai rage ba. Sai a tara wuri ɗaya, sai a ƙirga magidanta, sai a raba kowa daidai wa daida, da wanda ya zo da miliyan 100 da wanda ya zo ba ko naira, sai su tashi da kuɗi ɗaya. Sai a ce to kuma kowa ya je ya kashe wutar gaban shi, saboda yanzu ana cikin yanayi wanda Allah ya so ya yauƙaƙa arzikin shi, bayan nan kuma zai sake tashi. Idan matsalar abinci ake, kowa zai kaɗe rumbun shi ya kawo, duk da mai tiya ɗaya da mai buhu 100 a haɗa, sai a ƙirga magidantan, sai a raba, kowa ya samu daidai. Manzo Allah ya yabe su akan wannan ɗabi'ar. To dai maganganu da yawa ta dalilin su ma manzo Allah ke cewa al-imanu yamani wal haya'u yamaniya. Da kunya da imani duka ƴan Yaman ne, da mutane ne da ƴan Yaman ne. Ya kuma yabe su, yi musu addu'a, Allahu barik lana fi shamina, Allahu barik lana fi yamanina. Hadisin nan ko wanda wani mutum wanda Najd cewa fi najdina ya Rasulullah, annabi ya ƙyale sai dai faɗa sau uku yana roƙa wa Najd. In annabi ya roƙa wa Sham da Yemen, mutumin Najd ya roƙa wa Najd a sa Najd, sai dai sau uku annabi ce ba zan sa Najd ba saboda fi zalazil wal fitan wa biha yatlu qarnu shaytan. Wanda ina zato na taɓa jin wani wanda ba malami ba sai ce ai wai Najd ɗin Iraki ake nufi. Ko sauraron shi ban ba. Kwatsam ran nan ina wajen wani abokina ina zaune, sai na je yana sauraron Malam Jafar. Wallahi Malam Jafar da ya zo fasara hadisin kawai sai na ji shi ma ya ce wai Iraki annabi yake nufi. Wannan abin sai ya ɗaure min kai. Sai ya ɗaure min kai. Ya za a ce Iraki?
Bayan dalilai wadihai sun nuna ba Iraki bace, wannan Najd ɗin da inda ake cewa Riyadh yanzu. Ko duk dalilin da yasa Izala suke ta kautar da wannan suna mai da shi Iraki, wasu suna so su zagi Shi'a ne. Su tsarkake hedikwatan Izala. Ka san Muhammadu ibn Abdul Wahhab dan Najd ne. Dan Najd ne. To wannan ne dalilin da ya sanya suke ta dan kar wani yayi istidraki na ce ai Dir'iyya, mutumin Dir'iyya ne, ka ce Najd, sai in ce oho. In an ce Dir'iyya an ce Najd, kamar a ce Zaria da Kaduna ne. In an ce mutumin Zaria sai ka ce masa ai dan jihar Kaduna ne. Sai wanda bai san kan gadon ƙasa ba da yanda larduna su zai maka zai taƙibin ka akai. Saboda haka na sani mutumin Dir'iyya ne ƙwarai, amma ai Dir'iyya ƙauye ne a yankin masarautar Najd. Najd. Tunda Najd wani yanki ne, kamar yanzu misali sai a ce Hijaz. A Hijaz akwai Makka, akwai Madina. To Najd yanki ne wanda su Dir'iyya duk suna ƙarƙashin gurin. To da Annabi ya faɗi Najd, akwai hadisan da suka fassara wannan hadisin da manzo Allah ke cewa alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna wa shartu ila al-mashriq. To Najd headquarter Izala ne, Iraq headquarter Shi'a ne. To sai mutanen nan suke so su ce ai wai Najd din da Annabi yake nufi ta Iraq yake nufi, Najdul Iraq. To ai Najdul Iraq da ita ce na faɗa, na ce ka je ka duba Mu'jamul Buldan, duk inda ka ji an ce Najd an yi itlaqi, to Najd Tihama ake nufi. Najd ɗin wannan dai ta Saudiya ita ake nufi. In ana nufin Najd na wani wuri sai an yi kaidi, Najd kaza, Najd kaza. Amma in aka yi Najd da itlaqi, duk duniya in kai Najd da itlaqi, to ana nufin waccan Najd ɗin ta Riyadh. Ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah da ya nuna ya ce alfitar ta hahuna wa ashar sallallahu alaihi mashriqi. Idan ka ɗauki map, layin da Madina take gabas daidai ba karkatawa, shine layin da Najd take ba sauka. Amma Iraq haka take, gabas maso arewa, arewa za ka yi. Don haka ba zai yiwu ba a ce mashriq a ce Iraki. In kai mashriq daga Madina ba za ka je Iraki ba har abada, amma za ka je Najd. Na yi wani halka har guda biyu akan wannan. Na faɗi yadda mutane za su gane shi a ilmance, na faɗi yadda za su gane shi a geografiyance. Kuma abu na biyu, ko da suna ce ai wannan ya kaman hadisin ya soki Shi'a ne, ai ba ina so in kare Shi'a ba, amma har yanzu ya kamata mu san cewa da Siriya da Yaman Shi'a su ne mu'uzzamul sha'ab, sha'ab ɗin mafi yawan su Shi'a ne. Ma wannan ko bai hana sun samu wannan yabo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ina son kare Shi'a ba ne ko wani abu makamancin haka, amma dai mun san Shi'a su ne aghlabiyatu sukkan a Siriya da Yaman ɗin. To amma kuma Najd mun sani aglabiyan su Wahabiyawa ne, ko Annabi sai ya ƙi musu addu'a, ya kuma ce a can ƙahon shaiɗan zai fito. A lokacin da na yi wannan halkan da ke da ɗan zafi-zafi na a lokacin da na yi wani ijtihadi na, sai na gane ma ƙahunan shaiɗan ɗin guda biyu da Annabi zai faɗa, ai Muhammadu bin Abdul Wahhab ne da Musailamatul Kazzabi. Shi ma kuma na yi furubin da dalilai, kusan duk ƙabila ɗaya ma suka fito, duk ƙabila ɗaya suka fito, Muhammadu bin Abdul Wahhab da wa yake da suna Musailamatul Kazzab, duk ƴan ƙabila ɗaya ne, kuma duk ƴan yanki ɗaya ne, kuma duk rashin mutunci ɗaya suka shuka, kashe mutane da sunan da'awan addini, duk abu ɗaya suka yi. Kuma Annabi sai ce to ƙahon shedan biyu ne zai fito, kuma da Muhammad bin Abdul Wahhab da Musailamatul Kazzabi bayan fitar su daga nan ba a sake samun wani na uku da ya fito daga na wani shaidani kamar su ba, samu ba, tarihi ba samu. To ko Annabi ce daman ƙahunan biyu ne, wa biha yatlu'u qarnash shaytani, a wani wuri ƙaho biyu ne na shaidan zai fita. Don haka dai me ya kawo ni ma har nake magana wannan? Walakin yanzuru ila qulubikum. Yau Abu Musa al-Ash'ari yana magana akan addu'an da kabilan su suka samu da sauransu ne har na zo nan wurin. To Abu Musa al-Ash'ari Allah ƙara masa yadda ƙala ya ce su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anar rajuli, daga wani mutumin da yuqatilu shaja'atan, mayaki ne amma ya je yana ta jihadi dan nuna jarinta.
Wa yuqatilu hamiyatan, wani kuma yana yin jihadi dan kishin jama'ar shi, ƙoƙarin shi ne na kare jama'an shi. Wa yuqatilu riya'an, wani kuma yana yi dan riya, dan a gani. Ayyu zalika fi sabilillah. Cikin waɗannan wanne ne in yayi zai samu ladan jihadi fi sabilillah ɗin nan? Wajahidu fi sabilillah da Qur'ani ya faɗa. To wanne ne zai samu ladan fi sabilillah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala li takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaki dan kawai niyyar shi kalman Allah ta zama madaukakiya, to shine fi sabilillah. Kaga a nan muka fahimta Annabi ya nuna man yuqatilu shaja'atan ba fi sabilillah ba ne. Kaga mai tambayar ma kamar da kanshi ma ya faɗi me yasa yi shaja'atan. Wancan kuma qatala hamiyatan, kaga mai tambayar da kanshi ma ya faɗi dan me yayi. Kaga ba fi sabilillahi ba ne, ba buƙatan sai an sake biya ta kanshi, ka faɗi dan me yayi. Wannan qatala riya'an, sai Annabi ce to ka bar na hudun kuma wanda shine na gaskiya, shine man qatala takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah ko. To wannan idan muka lura me alakan shi da babu, da wanda yayi yaƙi shaja'atan, da wanda ya yaƙi hamiyatan, da wanda ya yaƙi riya'an, da wanda ya yaƙi litakuna kalimatullahi al-ulya, duka aiki iri ɗaya suka yi. Abin da ya samu wancan zai iya samun wannan, amma suna bambanta a lada. Me ya bambanta su? Niyyar, ba aikin ba. Aikin duk iri ɗaya ne, amma niyyar sai ta bambanta, wannan ya samu lada, wancan bai samu ba. Har Qur'ani yana faɗa wanda duk da wancan kuma ba akan wannan ba ne ba, akan bambancin kafirai da musulmi ne a filin daga. In takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamu tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko da in tamsasu qarhum faqad masal qauma qarhum misluhu. To irin wannan dai. To a nan dai alaƙar hadisin da babin kenan, shine maganan cewa maganan niyya din wannan. Na'am.
وعن أبي بكرة نفيع بن حارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه.
Wannan hadisi an samu daga Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith as-Saqafi, Allah ya kara masa yadda, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubban su guda biyu suna yakar juna, fal qatilu wal maqtulu fin nar. To annan da al qatilu wanda ya kisa da al maqtulu wanda aka kashe fin nar, dukkan su ƴan wuta ne. Qultu, sai shi sahabin ya ce, ya Rasulullah, hazal qatil. To ya Rasulullah, wannan dai kashewa yayi. Kai kamar suna nufin mun san dalilin shiga shi wuta, saboda Qur'ani ya ce mun yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. To hazal qatil kai ai arabna hukmuhu wa arabna sabab alladhi adkhalahu an-nar, ko fama bal maktub. To da Allah shi wanda aka kashe me laifin shi kuma da zai shiga wuta? Me dalilin shi shiga wuta? Kala, sai manzo Allah ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi kuma niyya ta kai shi, saboda kana ya kasance Harisa mai kwaɗayi da dagewa ala qatl sahibi, kashe ɗan uwan shi, shi ma yi niyya. Dan haka lokacin da suke muƙatalar junan su, kawai tsautsayi ne ya sanya ya waye gari shine al-maqtul, amma shi abin da ya so ya zama shine qatilu. An fahimta? To niyyar shi ta zama qatilu, abokin faɗan shi zama maqtulu, sai ta bashi hukuncin qatilu, shi ma kawai ya kashe. Sa'a ce bai sa ba, amma da niyyar kisa ya zo. Wannan shine dalili. Kaga shi ma dai alakan har yanzu dai wannan hadisi yana da alaka da ce mana, nuna mana aiki zai iya bambanta in niyya ta haɗu a samu sakamako ɗaya. Kaga yanzu a nan kuma, kaga hadisin da ya wuce baya, aikin ya haɗu, niyya ta bambanta, sai aka samu bambanci a sakamako. Nan kuma aikin ya bambanta, amma da niyya ta haɗu sai aka samu sakamako iri ɗaya. Ta ya aiki ya bambanta? Ɗaya ƙatilu da ɗaya makatulu. Kaga aiki ya bambanta. To amma yanzu kuma hukuncin su ya zama ɗaya, dan me? Saboda littihadin niyya. Ashe in ka lura, wal mu'tabaru an-niyya lal amal lal amal. Yawa, to shine abin da yake son nuna mana.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة، وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لا ينهزه إلا الصلاة لن يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون: اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لن يؤذ فيه، ما لن يحدث فيه. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم.
To a nan hadisin idan muka karanta shi sai mun ƙare zan yi tambaya. Tambayar da zan yi amma zan faɗe ta in mun gama karanta hadisin sai a faɗa mun. Abin da nake so, menene alaƙar wannan hadisin da babin? To babi ne ake magana da niyya, sai aka kawo wannan hadisin. To dole mu bi tare da ku da im'an. Menene alaƙar hadisin da babin? Da yawa mutane suna karantawa kuma a nan sai su rasa alaƙar hadisin da babin, saboda kamar alaƙar ɓoyayya ce, ba wani fili ta fito sosai ba. Yace an Abi Huraira, sai na Abu Huraira Allah ƙara masa da ƙala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce salatu rajuli jama'atan tazidu ala salatihi fi suqi, sallar mutum a jam'i tana samun ƙaruwar lada akan sallar shi da zai yi a kantin shi shi ɗaya, wa baitihi ko a gidan shi shi ɗaya, bid'an wa 20 daraja, da sama da kashi 20 da wani abu, 20 da wani abu. Dan bid'u ya faɗa, bid'u ana ɗaukar shi daga 3 zuwa 9 shine bid'u. To amma dai malamai sun ce to a nan bid'u ɗin nan zai ɗauka ko bi 27 daraja, saboda wani hadisi ya fassara shi a haka ko. So to kuma daman bid'u ɗin tana iya ɗaukan sab'atu ɗin, to dan haka hakan kenan. Yace tana linkuwar lada da 27 in aka haɗa da wancan hadisin a fassara su. Sai ce wa zalika, domin abin da yasa ake samun fifikon lada ɗin, anna ahadahum, ɗayan su idza tawadda, idan yayi alwala fa ahsana alwudu'a, ya kyautace ta, thumma atal masjida, sai ya zo masallaci, la yuridu illa sala, ba abin da yake nufi sai sallah, la yanhazuhu illa sala, ba abin da ya fiddo shi daga gida sai sallah, shi ya zaburo shi taho da shi, lam yakhtu khudwatan, to ba zai yi tako ko guda ɗaya ba ne illa rufi'a lahu biha daraja, sai Allah ya daga darajar shi da wannan takon, wa hutta anhu biha khati'a, sai Allah ya karkare zunubin shi da wannan takon, duk tako ɗaya, hatta da kullu masjid, haka za a yi ta yi, ana daga darajar shi, ana kankar zunubin shi har ya shiga masallaci. Fa iza dakhala al masjid, idan ya shiga masallaci, kana fi salah, sai iske misali liman bai zo ba, me zai faru? Ai zai zauna jira ko? Sai ce to wannan zaman da zai yi, iza dakhala al masjid, da ya shiga masallaci, kana fi salah, to a matsayin mai sallah yake, ma kanat as-salatu hiya tahbisu, matuƙar wannan sallar ce ta tsare shi yasa bai fita ba har yanzu. Wal mala'ikatu salluna ala ahadikum, ko mala'iku ba za su gushe suna yin salati. Mutane suna ruɗewa.
Shikenan.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam yanhazuhu huwa bi fathi al-ya'i wal ha'i waz zai, ay yukhrijuhu wa yuhiduhu.
To shine ma'anan yanhazuhu, da abin da yake fitar da shi, ba abin da ya fitar da shi kuma ba abin da ya zabarar da shi zuwa masallacin sai sallah. To a nan me alakan hadisin da babu? Tunda muna magana ne akan babin da ya shafi niyya, to an zo kuma ana faɗa mana linkin ladan sallah. Me aka fahimta a wannan?
Na ganin
Sunna kan.
Dan abin da na dan hararo shine saboda shi ma dai niyyar ce, tunda in aka zauna a masallaci din ni da niyyar sallah, to shine mutum zai samu wannan.
To a cikin alfazul hadis din a ina ka samo wannan ma'anar?
Cewa da yi makanat salatu hiya tahbisu din.
Barakallah, ɗaya daga cikin su. Akwai ma wani, amma dai shi ma iri ɗaya ne.
Nan la yuridu illa salah.
Masha Allah.
La nazu illa salah.
To wannan shine alaƙar hadisin da babu. Tun da sallah ta fitar da shi kenan, yanzu da wani zai fita ya nufi masallacin ba dan sallah ba, ba zai samu wannan na raf'ud daraja da hattur khati'a ba. Ko?
Na'am.
To haka sannan in ya zauna, ma damatis salatu hiya allati tahbisuhu. To idan ya zauna ba wannan ba, to shi ba zai samu addu'an mala'ikun ba. In ya tafi masallaci ba dan sallar ba, to ba zai samu wannan ɗaguwar darajar da kankarar zunubin ba. In ya ci gaba da zama masallaci ba dan jiran sallar ba, to ba zai samu addu'an mala'ikun ba. To shine kaga za a iya samun wani ya tafi masallaci, aiki iri ɗaya suka yi, amma tun da niyyar ta bambanta, wannan ya tafi dan sallah ne, wannan ya tafi dan wani abu, sai wannan ya samu lada, amma aiki iri ɗaya suka yi. Za su iya zama a cikin masallacin suna zaune tare, aiki iri ɗaya suka yi, amma sai sakamako ya bambanta saboda niyya. Wannan sallar ce ta tsare shi, wannan kuma wani yake jira misali. To shine, ko kuma kawai misali yana azumi ya gaji ga rana, sai ce wani masallaci kaza akwai AC ko akwai fanka, bari ya je zauna ya jira misali. Kaga wannan shi ma aiki iri ɗaya suke da mai jiran sallah, to amma kuma sai sakamako ya bambanta saboda niyya ta bambanta. To shine alakan shi da babu ƙwarai.
وعن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلن يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلن يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه.
Hadisi daga sayyidina Abdullah ibn Abbas, habrul umma, tarjuman al-Qur'an, wanda annabi ya masa addu'a Allahumma faqihu fi dini wa 'allimhu ta'wil. Mahaifiyar shi, mahaifiyar Abdullah bin Abbas, Ummul Fadli, mun san yar uwar mai ɗakin manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam, Maimunatu bintul Haris. Kakashi. An ce ita ce wata mace da ba taɓa irinta a duniya ba a wajen tara sirikai masu daraja. Tana da ɗiya wadda Abbas ammin manzan Allah ya aura. Tana da ɗiya wadda Hamza ya aura. Tana da ɗiya wadda ‘ya'ya biyu ma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Tana da ɗiya wadda Sayyidina Ali ya aura. Tana da ɗiya wadda Sayyidina Ja'far ya aura. Haka dai. Bayar Allah. To wani zai ce wanne ne a interview da manzo Allah ya aura? An ce sai da Zainab bintu Khuzaima.
Da Sayyida Maimuna bintul Haris. Zainab ita ce wadda ta yi zaman bai wuce wata 3 da manzo Allah ba ko? Ta yi wafati. Ta yi ƙaramin gajeren zama dai tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wafati. Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Kuma wannan in aka dawo ta wajen mahaifin shi kenan. Ta wajen mahaifin shi ko ai ka gani da mahaifin shi da mahaifin manzo Allah baban su ɗaya. Kaga ta nan ɓangaren ƙanin manzon Allah ne. Idan ya fito waje shi da annabi wa da gani. In ya shiga cikin gida kuma mai ɗakin manzon Allah kuma ita ma ƙanwar baba shi ce. Kaga shi ɗan gida ne ta ko'ina, Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbihi, shi kuma abin da manzo Allah ke ruwaitowa daga ubangijin shi tabaraka wa ta'ala. Qala, manzo Allah ya ce, Allah ya ce, inna Allah kataba al-hasanati was sayyi'at. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta kyawawa da munana, ma'ana ya kaddara su. Suma bayyana zalika. Ma'anar rubutawan shine ya rubuta ga kyawawa ga munana. Da ya rubuta bai aje ya ɓoye ba, sai bar mutane su laluba a duhu, a'a, suma bayyana zalika. Sai bayyana ƙarare ce ga masu kyau ga munana. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya himmatu a nan, akwai hamma a nan ya himmatu tare da rinjayar da niyyar aikatawar. Sai ya ce to ma'ana hamma shi ne dai ma'anan hamma, ka yi niyyan aikatawa kuma niyya ta wuce daga zuciya da yunƙurin yin amma bai yiwu ba. To falam ya amalha kataba Allah ta'ala inda hasanatan. Misali, bambancin yadda za a gane hamma, ni misali sai nake da niyyar wallahi ina son in je haji, ina so, kuma yana da kuɗin da zan biya. Akramakallah, Malam Abdulrazzaq shi ma ya ce yana son ya je haji, shi ma yana da kuɗin da zai biya. Amma ni ina nan ina ta buri amma ban biya ba, shi sai biya. Da aka zo, kaga dukan muna da niyyar zuwa haji, amma ni ban biya ba, shi ya biya. Da aka zo sai aka ce ya rasa visa ko ya missing flight, bai je ba. Kaga nan hamma shine ma'anan shi ya himmatu da gaske tunda har ya yunkuri ya biya. Ko kuma a ya ɗauki kuɗi zai kai hukuma alhazai, yana zuwa sai aka ce ai an riga an rufe. Ya riga ya ɗauki kuɗi ya kai, sai ce aka ce an riga an rufe. To shi wannan ya samu ladan haji cikakke. Saɓanin ni da kawai na tsaya da niyan kawai ina so, ina so, ina so. Wannan ba himma ba ce, kawai dai ina ta tunani ne. Ina mamakin mutane su kira sau ɗaya rejecting kuma su yi ta kira. Ba kyau. Sai ce, a faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allah ta'ala indahu hasanatan kamila. Wanda duk yayi himmata, ya niyyar zai yunkura zai aikata wani aiki sai bai samu aikatawa ba, Allah zai rubuta masa lada cikakkiya akan wannan aikin. Wa in hamma biha, idan kuma ya himmatu yayi yunkurin aikatawa, fa amilaha, kuma sai ya samu daman aikatawa din, katabaha Allah indahu asharata hasanatin, to Allah zai rubuta masa linkin shi 10 ila 700 har zuwa 700 dhif linki, ila adhafin kasira, daga nan ma kuma har zuwa linkin da yafi haka masu yawa, wato fiye 700 din. Kaga wannan ayan Qur'ani ko? Masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, ba wannan ba. Yawa ai wallazina yunfiquna fi amwalihim fi sabilillahi kamathali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kaga a nan shine ila 700 dhifin da ka lissafa. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, kaga shine ila adhafin kathira din. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan kuma yayi niyyan zai aikata mummunan zunubi, falam ya amalha, bai aikata ba, kataba Allah ta'ala indahu hasanatan kamila, kuma fasawar ta ja masa aikata, ta ja masa lada, kuma lada cikakke kamila. Wa in hamma biha, idan yayi niyyan aikatawa kuma yayin yunkura, fa amilaha, sai ya samu nasarar aikata mummunan saban, kataba Allah sayyi'atan wahida, a nan sai Allah ya rubuta masa zunubi kwara ɗaya tak. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka yi riwaya.
Malamai suna ishara zuwa cewa ka lura hasanatan kamila can, hasanatan kamila, amma nan sayyi'atan wahida. A can kamila sai da aka nuna alamun cika, amma a nan wahida taƙlili ne ai, aka karantar da ita ɗaya tak. Can kuma lada cikakka, nan ko aka ce zunubi ɗaya tak, saboda rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ya sanya wani hadisi yake cewa walil liman galabat ahaduhu asharatihi. Zunubi ana rubuta shi da ɗaiɗai ne, lada ana rubuta da goma goma. Shi duk mutumin da ya bari ɗaiɗai ɗin shi suka rinjayi goma goma shi, wannan kan kai can shi. Alhamdulillah. Za mu iya kwana nan ko? Hadisin gaba yana ɗan tsawo. Insha Allah. Ban sani ba ko inda tambaya.
Kafin na da tambaya.
Na.
Game da macen da janaba da haila suka haɗu gaba ɗaya gare ta.
Na.
Ya yanayin hukuncinta wurin wanka, za ta yi niyya biyu ne ko dai?
Ɗaya kawai za ta yi.
Na.
Niyya ɗaya za ta yi, wanka ɗaya za ta yi, kuma ya ɗauke mata duka.
Na.
So da daman ita da janaba da haila da biki duka abu ɗaya suke hanawa. In an tashi yin wankan, ba wankan janaba daban na haila daban na biki daban ba. Abinda Ibn Ashir yake cewa falyanwi ko falyanwi raf'a hadathin aw muftarad aw istibahatin li mamnu'in arab. Kawai in zaka yi wankan, abinda zaka yi niyya shine kai niyyar zaka ɗauke alhadasul akbar, ko kai niyyar aikata wata farilla da Allah ya ɗora ma, ko kuma niyyan aikata wani abu wanda wannan abun na janaba ko na biki ko na haila suka hana. Istibahatan li mamnu'in arab. Wani mamnu'i ne an hana ka yi sallah kana wannan yanayin, to yanzu zan yi istibaha sallan nan da ta zama mamnu'a ta dalilin wannan larura.
Na.
So za ta yi niyya ɗaya ne kawai, niyyar raf'ul hadathi, sai kawai ta yi wankanta, ta yi wanka ɗaya, niyya ɗaya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na saka.
Amin, amin. Alhamdulillah. Ba na tambaya ko? Alhamdulillah. Fatiha salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Ya kana wani ya kana sai اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.